Na'am, a go koy.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين له ومن تبعهم وتمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan yammacin na Alhamis, yau muna 20 daidai ga watan 9, watan Ramadana, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda shi ya dace da yau muna 21 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya. Don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan da muke gabatarwa a wannan masallacin na Kwanar Rimbo, Zango, Kwatano. Idan ba manta ba, muna cikin Suratul Nisa. Jiya mun tuke kan aya ta ainihin 101, 101 ko? Aya, yau za mu tashi kan aya ta ainihin 102. Haka ne ko? Za mu tashi ta 101 ko? Yau za mu tashi kan aya ta 101. Idan jiya mun tsaya kan aya ta 100 daidai, to yau za mu tashi kan aya ta 101. Muna fatar Allah ya muna jagoranci cikin abin da za mu faɗa mu dace da daidai, ya ba mu ikon aiki da umarnin da za mu haɗu da shi, da kuma nisantar ababen da suke na hani da izina da lura. Saboda haka, malam, bismillah. Wa iza darabtum fil ardi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا، إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى ولتأت طائفة أخرى فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذرهم، إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa iza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun. Idan kuka yi balaguro, kuka yi tafiya fil ardi, a bayan ƙasa, kuka yi balaguro zuwa wani wuri. Saboda haka ana nufin balaguro wanda yake na tafiya zuwa yaƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ce idan kuka yi balaguro, kuka yi tafiya za kuna wajen jihadi, to fa laysa alaikum junahun, babu laifin komai gare ku a cikin wannan balaguron naku akan hanyar ku ta tafiya wajen jihadi. Babu laifi, babu zunubi. Saboda haka an taqsuru min as-salah Lokacin sallah yayi, ku yi kasarun sallah. Sallah mai raka'a huɗu a rage ta, a yi raka'a biyu a sallame. Wannan rangwame ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka malamai suka ce yana daga cikin fa'ida cewa an taksuru, sai aka ce minas sala, ba a ce an taksuru salata ba. Inda an ce an taksuru salata, to sai zanto kasarun ya ƙunshi ainihin hatta sifar sallah, ya ƙunshi ma'ana ba a yi wa babu adadi kenan. Da mutum na iya ya rage sallah wanda ya ga dama, na iya yi raka'a ɗaya ya bar uku, ko ya yi uku ya bar ɗaya. Yasa ba a ce an taksuru salata ba, sai aka ce an taksuru min sala, ku yi kasarun daga sallah. Kenan wannan ke nuna an yi adadi cewa raka'a biyu ne za a ainihin rage, sai a yi raka'a biyu. Abin da shafi sallar azahar, la'asar, isha. Saura ka banda magariba, banda sallar subahi. Ubangiji ta'ala ce in khiftum an yaftinakum allazina kafaru, idan kuka ji tsoron kafirai abokan gabanku, abokan yaƙin ku, an yaftinakum. An yaftinakum shine su faɗo muku, su ji muku ciwo ko su kashe ku lokacin da kuke cikin sallah. Saboda ga lokacin sallah yayi, ga abokan gaba kuna gani, ga su can sun ja nasu tunga, kuma kuna nan kun yi naku tunga, kuna nan naku wuri, su ma suna nasu wuri, sai kuke jin tsoron in kun fara sallah za su iya ainihin su faɗo muku, su kashe ku ko su ji muku ciwo ko su kwashi kayan yaƙin ku da sauransu. Allah subhanahu wa ta'ala ce to sai ku yi ainihin kasarun sallah, ku rage mata ainihin yawa. Saboda innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, su makiya, su kafirai, kanu sun kasance lakum gare ku ko musulmi, aduwwan abokan gaban ku ne, makiyan ku ne, mubina wanda suka bayyana da gaba a gare ku daga lokacin da ya kasance suka ce ba su son ku yi addinin ku, har suka buƙaci cewa ku bar garin, har yasa kuka hijira, su ta bayyana gare ku. Saboda haka Allah subhanahu wataala a cikin wannan ayoyi, fa iza darabtum fil ardi, mala ce ai fi safarin, kuna cikin balaguro. Wa zahirul ayati, zahirin wannan aya, annahu yaqtadi at-tarakhus, yana nuna rangwame, yana nuna awa musulmi rangwame. Ita sallah an yi son a yi ta da raka'o'in nan nata, amma an yi rangwame, babu laifi sai a rage. Fi ayyi safarin kana, balaguro kowane iri ne ya kama, musulmi na iya ainihin ya rage sallah mai raka huɗu ya yi ta raka biyu. Walau kana safarin ma'asiya, ko da tafiya ce wadda ta sabo, kamar mutumin da ya fita zai na ya sata, ko zai fita ya je ya yi fatauci na riba, ko zai na yi cikon kayan ainihin maye, duk wannan ya zama tafiya ce ta sabo. Kama huwa mazhabu Abi Hanifa rahimahullah, wannan shine mazhabu Abu Hanifa. Musulmi inda zai yi tafiya wadda take ta kai a yi ƙasar sallah cikinta, ta kai kilomita 100, saboda haka ko fiye da haka, to kowace irin tafiya ce a mazhaban Hanifa mutum zai iya yin ƙasar yin sallah ta kama shi, ko da tafiya ce ta sabo. Amma wa khalafa fi zalika jamhur wa hum a'immatu thalatha wa ghayrihim. Amma jamhur ulama sun saba ma wannan mazhaba ta Abi Hanifa. Saboda haka Abi Hanifa shi fita cikin jamhur ya gungun sa daban, ya ce babu lahi tafiya ko wace iri ce, ko ta sabo ce, dai ta kai ayi ƙasar a cikin ta, mutum zai iya yin ƙasar. Amma saura kamar abin da shafi Maliki da Shafi'i da Imamu Ahmad, su sun tafi akan cewa tafiya ta sabo, wanda zai na sata, wanda zai na fashi, wanda zai na ainihin sayan kaya na maye, wanda zai kaza, duk wanda tafiya da wadda take haramun ne mutum zai je a aikata, to ba zai kasaru ba, ba da shi ba, ba a yi masa wannan rangwame ba, dole ya cika sallah daidai, shi bai shiga cikin wannan rangwame ba. Wannan shine mazhabar jamhur. Falan Yujawizu at-tarakhus, su ba su halatta masa wannan rangwame, suka ce ban da shi wanda zai tafiya cikin sabo. Fi safaril ma'asiyati, idan mutum yana cikin tafiya ce ta sabon Allah, abinda zai je yin nan sabo ne, laifi ne zai je aikata. Takhsisan lil ayati bil ma'ana wal munasaba, saboda sun keɓance wannan aya, ma'anarsa da munasabarta tana ga wanda zai tafiya ne ta halal. Mutum zai na jihadi ko zai na ainihin fataucinsa wanda ba kaya ne na haram zai na iso ba. Fa inna rukhsata sahulatan, saboda shi wannan rangwame sauƙaƙawa ne, sauƙi ne min Allah li ibadihi, daga Allah subhanahu wataala zuwa ga bayinsa. Saboda haka idan safaru, idan su musulmi suka yi balaguro, an musu rangwame an yaqsuru, su rage sallah, su rage mata tsawo, raka huɗu su raka biyu. Wa yuf'iru, kuma an ba su dama in a cikin watan Ramadana ne tafiyar tana da wahala a yi ta da azumi, to shi ma wa yuf'iru, su aje azumi, su buɗe baki, su ci gaba da cin abinci cikin tafiyar. Wal asi bi safarihi, amma mutumin da tafiyarsa sabo ne zai je ya aikata, tafiya ce ta sabo kamar abin da muka faɗa, zai na sata, zai na cikon kayan maye da sauransu, bi safarihi la yunasibu halahu, saboda haka wannan rangwame bai dace da halinsa ba. At-takhfif, wannan rangwame da aka shi bai ciki, dole ne sai ya cika sallah. Wannan shine mazhaba ta jamhur. Saboda haka Ubangiji ta'ala ce fa laysa alaikum junahu, musulmi babu laifin komai gare ku, ma'ana ku yi ƙasar ainihin sallah. Saboda haka cewa babu laifi ba shine ke nuna cewa ainihin kar a yi kasarun ba, yin kasarun akwai laifi. A'a, ana wannan yana nuna zaɓi ne, rangwame ne. In ka ga dama ka rage sallah, in ka ga dama ka cika, amma cika ragewar shi yafi, saboda rangwame ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yadullu ala afdaliyyati al-qasr, wannan yana nuna cewa yin kasaru shi ne yafi da mutum ya cika. Amma da mutum zai cika to shikenan, dama rangwame aka yi maka. In ka ɗauki rangwamen sai ka rage sallah, in muka ga ba ka san rangwame sai ka cika sallar ka. Saboda ka ala amrani, wannan al'amari ne guda biyu. Akwai abin da ke nuna cewa yin kasarun ya fi, ke sama na cewa yadullu ala afdaliyyati al-qasri ala itmami amrani. Abu biyu suke nuna cewa yin ƙasar ya fi cika sallah da mutumin da yake balaguran da za a yi yin ƙasar a cikinsa, to ya yi ƙasar ya fi ya riƙa cika sallarsa. Abubuwa biyu suke nuna yin kasarun ya fi cika sallah. Ahadu ma, ɗaya daga cikin abu biyu wanda ke nuna yin ƙasar ya fi cika sallah, mulazamatun nabi sallallahu alaihi wasallam ala al-qasr fi jami'i asfarihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lazamci yin kasaru a cikin dukkan balaguransa. Duk balaguran da annabi ke yi, ƙasar yake yi. Wannan yana daga cikin dalilin da zai nuna kenan yin kasaru ya fi rashin yin sa. Wasani, abu na biyu, anna haza min babu tawsi'ati, wannan yana daga cikin ƙofa ce ta yalwata wa musulmi. Allah ya yalwata musu, والترخيص da kuma rangwame, war rahmat da kuma jin bil ibadi ga bayinsa. Saboda haka wallahu ta'ala yuhibbu an tuta rukhsahu, Allah na son in yawa mutane rangwame su karɓi rangwame da ya musu, kama yakrahu an tuta ma'asiyatuhu, kamar yadda Allah baya son, yana kin idan ya hana abu mutane su aikata. Ubangiji ta'ala da ce an taksuru min as-sala wa lam yaqul an taksuru salata fi fa'idatan, kamar yadda muka faɗa. To saboda haka yana daga cikin waɗansa da ce fa'iza in kiftu an yatilkum alladhina kafaru, fa iza taqarrara anna al-qasr fi safar rukhsatan, tunda dai ya tabbata cewa ita ƙasar rangwame ne, ya riga ya tabbata cewa ita ƙasar rangwame ne. Fa'alam anna al-mufassirina qad ikhtalafu fi hadha al-qaid, amma malamai masu tafsiri sun yi saɓani ga wannan ƙaidi da aka wa ainihin kasaru. Wa huwa qawluhu, abin da yasa malamai suka yi saɓani, fadar Allah ta'ala da ce in khiftum an yaftinakum allazina kafaru, idan kuka ji tsoron kafirai Su fitine ku, ma'ana in kuka ji tsoron kada su faɗo muku kuna sallah. Da sai wasu malamai suke gani cewa tunda Allah ce in khiftum an yaftinakum allazina kafaru, idan ƙasar wajen balaguro idan ba a yi ne sai ana cikin halin jin tsoro. Mutumin da zai tashi zuwa balaguronsa, inda a hanyarsa ba ya jin tsoron wani arni ya faɗo masa, zai tafi ainihin salim ala ba tsoron komai, to ba zai ƙasar kenan. Amma wanda ke jin tsoron abokan gaba, tafiya ce ta yaƙi, to shine zai kasaro. Tunda Allah ce in khiftum an yaftinakum allazina kafaru, allazi yadullu ala zahiri, ce abin da zahirin aya ke nunawa, annal qasara la yajuzu illa bi wujudi al-amrayn. Kasaru ba za ta yi ba sai an samu ɗaya daga cikin al'amura guda biyu, kilahima, guda biyu ɗin duka, as-safaru ma al-khawfi, sai an haɗa tafiya da kuma jin tsoro. Za ka yi tafiya kuma a halin tafiyar nan kana jin tsoro na cewa abokan gaba za su iya wado maka, kenan ta zamto tafiya ce ta jihadi. Wa yarji'u hasil ikhtilafuhum ila annahu hal al-murad bi qawlihi an taqsuru. Yanzu sabanin nasu yana komawa cewa sabanin yana komawa ga tabbata zuwa ga cewa abin da ake nufi manufa an taqsuru kasarul adadi faqat, ana nufin rage adadin sallah, aw kasrul adadi wa siffa, ko a rage adadin sallah da kuma siffar sallah a canza shi. Fal ishkalu inma yakunu ala wajhi al-awwal, sabanin ko abin da ke daure kai ya tabbata ne cikin fuska ta farko, shine abin da ya shafi rage adadin sallah. وقد أشكل هذا على أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه. حقيقة أمير المؤمنين عمر بن الخطاب كان سا وانا أبن يا دوري مسكي. عمر بن الخطاب abin ya taba daure masa kai, hatta sa'ala anhu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, har ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, ya rasulullah, ma lana naqsuru salata, menene ya sa muke ainihin rage sallah, wa qad aminna, kuma gashi muna da aminci, mun amintu daga barin jin tsoron abokan gaba, ba mu ji tsoron su faɗo muna, to kuma gashi muna rage sallah. Ayi wallahu yaqulu, kuma gashi Allah yana cewa in khiftum an yaftinakum allazina kafaru. Saboda haka Umar bin Khattab ya ce Allah ce in kun ji tsoron abokan gaban ku su faɗo muku, to ku rage sallah mai raka'a huɗu ku yi raka'a biyu. Yace to gashi yanzu muna cikin halin da ba ma jin tsoron abokan gaba za su faɗo mana, ba mu fargaban su faɗo mana, to me zai sa kuma gashi muna kasabar sallah? Wannan ya daure Umar bin Khattab kai. Saboda haka ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ma Umar bin Khattab tambayarsa, ya ce masa sadaqatan tasaddaqa Allahu biha alaikum. Yace ita ƙasar rage sallah a cikin tafiya, koda babu tsoro, koda mutane ba su cikin halin jin tsoro, ya ce sadaka ce da Allah ya yi muku sadakanta, sadaka ce da Allah ya sadakar da ita gare ku. Faqbalu sadaqatahu, saboda haka ku karɓi sadakar da Allah ya muku. Kaga ashe kasaru cikin balaguro wanda ba na jin tsoron komi ba, ka tashi ka bar garinka za ka yi balaguro zuwa wani gari wanda tafiyarsa ta kai a yi kasarun sallah a cikinsa, a rage sallah a cikinsa. Daga inda ka tashi a motarka ko a jirgin sama ko a menene ko a kafa, har inda za ka je, ba ka jin tsoron wani ya kawo maka farmaki, ba ka jin tsoron wani abokin gaba, babu wani yaƙi da ke tsakanin ku da wasu mutane wannan tsakani. Amma duk da haka in sallah ta kama ka za ka yi kai kasaru, duk da babu wani tsoron da kake ciki, babu wata fargaba ta a kawo maka farmaki, za ka yi kai kasarunka. Sadaka ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya cewa ba sai mutane na cikin halin tsoro ba, mutumin da za yana cikin kayansa, za yana ziyarar yan uwansa, za yana neman ilimi da sauransu duka, inda sallah ta kama shi a hanya, matuƙar tafiya ta kai a yi ƙasaru, sharuɗa na ƙasaru sun cika, shi ke da mutum sai ƙasarunsa, babu sharuɗin ainihin sai ana cikin hali da ainihin jin tsoro. Wannan shine abin da ainihin aya take nuna mana.
Annabi alaihi salatu wassalam ya samu Umar bin Khattab tambayarsa da cewa wannan sadaka ce daga Allah da ya sadakar da ita gare ku, saboda haka ku karɓi sadakar da Allah ya muku. Saboda ƙasar rangumi ne. Fa ala hadha yakunu hadha al-qaid ata bihi nazaran li ghalib al-hali allati kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu alaiha. Fa inna al-ghalib asfarahu, saboda mafi rinjayen balaguron Annabi sallallahu alaihi wasallama asfaru jihadi, balaguro ne na tafiya ne na jihadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam aksarin tafiye-tafiyensa duka na yaƙi ne. Saboda haka wa fihi fa'idatun ukhra, bayan haka kuma akwai wani amfani na daban wanda ke cikinsa, wa hiya bayanul hikima, bayyana hikimar da ke cikinta, wa masliha, da kuma amfanin da ke ciki, fi mashru'iyyati wa rukhsati al-qasr, a cikin shar'anta rangwame na yin ƙasar da aka musulmi. Da aka shar'anta mutane rangwamen kasaru, akwai fa'ida wata ta daban banda wacce da muka faɗa. Wa bayyana fi hadhihi al-ayati anha ma yatasawwaru min al-mashaqqati al-munasabati lirrukhsati. A cikin aya sai aka bayyana muna abin da shine ainihin ƙarshe, shine bangon wannan ainihin surar ta wahalar da ke da munasaba daga ainihin wadda ta sa aka wa mutane rangwame na rage sallah. Wa hiya ijtima'u safar wal khawfi, haduwar tafiya da kuma tsoro, ga tafiya ga tsoro. Kaga wannan tafiya wadda ta ƙunshi tsoro, ga tsoro ga tafiya, wannan kaga al'amari ne mai wahala. Wala yastalzimu zalika alla yaqsir, wannan ba shine zai wa musulmi tilas ba a ce dole ne mutum ba zai ƙasar ba, ma'a safari wahdahu, tare da tafiya ita kadai. To raka ce ma'a safari wahdahu, inda mutum tafiya ɗaya zai babu tsoro ba zai ƙasar ba, a'a. Saboda ka in tafiya za ka, inda ta kai a yi kasaru ko babu tsoro, a halin tafiya za ka yi kai kasaru. In ta hada da tsoron kuma za ka yi kai kasaru. Allazi huwa mazannatul mashaqqa, wanda shi tsoron ana zaton wahala a cikinsa. Haka ma tafiya ana mata zaton wahala. Duk mutumin da zai tashi ya bar gidansa ya balaguro na tafiya kilomita 100 ko sama da haka, ana sa ran ya haɗu da wahala a cikin wannan tafiya. Saboda haka sai aka yi masa rangwame da ɓangaren sallah. Ubangiji ta'ala ce, wa iza kunta fihim fa aqamta lahum as-sala, idan ka kasance cikin sahabbanka, shine fa iza kunta fihim, ya kai manzon Allah, in kana tare da sahabbanka, fa aqamta lahum as-sala, zaka yi musu sallah, shine zaka tsaye da musu sallah, zaka yi musu sallah. To saboda haka wa tatimmu ma yajibu fiha wa yalzamu fa'allimhum. To saboda haka a wannan lokaci ai sallaita bihim salatan, za ka wa sahabbanka sallah, za ku yi sallah daga cikin salloli, tuqimuha, za ku tsaye da wata sallah, wa tatimmu ma yajibu fiha wa yalzam. Saboda haka fa'allimhum ma yanbaghi laka wa lahum fi'luhu. Saboda haka sai ka wa sahabbanka bayani abin da a wajibi gare ka ko abin da ya kamata gare ka da abin da ya kamata gare su. Saboda haka yanzu a yi sallah ta ainihin kasaro ta halin tsoro, salatul khawfi. Saboda haka abin da za a yi, to liman sai ya bayyana ma waɗanda zai musu sallah, ya ce to ni ga wanda zan yi ko kuma ga wanda za ku yi. Saboda haka idan ya ƙunshi wannan sifar sallar ta farko, dan salatul khawfi tana da sifa wajen guda shida. To a nan an ambato sifa guda ɗaya daga cikinta. To in wannan ne za a yi, tun kafin a fara sallah liman sai yawa ma masa bayani, ga wada ni zan yi kuma ga wada za ku yi a cikin wannan halin sallah da za mu yi. Saboda haka shi sa malaki ce fa allimhum ma yanbaghi laka, kai liman sai ka ilmantar da mamunka abin da ya kamata gare ka kai cikin sallah, walahu, da kuma abin da ya kamata gare su fi'iluhu, aikata shi, abin da ya kamata ka aikata kai da abin da ya kamata su ma su aikata, sai ka ilmantar da su wannan. Saboda haka Ubangiji da Allah ce faltakun ta'ifatun minhum ma'aka, za a yi sallah ta tsoro, za mu ambaci siffar ta guda ɗaya daga cikin sifofi guda shida. Saboda haka mutanen sai ka kasa su kashi biyu. Za a yi sallar yaƙi da ake jin tsoron kada a fara sallah mushrikai su faɗo wa musulmi da sara, Su ji musu ciwo ko su ƙwace musu makamai ko su kashe su. To yanzu sai a kasa jama'a kashi biyu, a kasa jama'a kashi biyu. Ya kasa su kashi biyu, Allah ce faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka. Daga cikin kashi biyu ɗin nan, kashi guda ya zo ya tsaya tare da kai, kai musu sallar raka'a guda. Shine ai wa ta'ifatun qa'imatun bi iza'il aduwi. Wancan kaso guda kuma ya tsaya ya kula da abokan gaba, ya tsaya ya gadin masu sallah kina a taƙaice. Kashi guda ya tsaya ya gadin waɗanda za su yi sallah kada a faɗo musu girshi. Kashi guda kuma ya zo ya sallah tare da liman, liman ya sallaci raka'a ɗaya tare da shi. Shi yasa Allah ce fa iza sajadu, idan ka yi raka'a guda nan sai an ka ambaci raka'a da sujjada, ba wai kai sujjada guda ba. Fa iza sajadu, wannan kaso na farko da suke tare da liman, in suka yi raka'a guda, allazina ay allazina ma'aka, wa'inda suke tare da kai, in ka yi raka'a guda tare da su, ma'ana da sujjada biyu, ka riga ka taso tsaye, to akmilu salatahum, saboda haka sai su cika sallar su kenan. Su kuma sai su karanta Fatiha da sura, liman na tsaye, su yi ruku'i, su dago, su je su sujjada guda biyu, sun kammala raka'a biyu kenan. Saboda haka sai su sallame da kansu, sai su tashi su tafi su tsaya. Saboda haka waɗancan kuma da suke tsaye su kuma sai su zo. Shi ko liman yana tsaye, dama ya yi raka'a guda da sujjada biyu, yana tsaye yana jiran wa'ancan su zo. Su ko wa'annan sun ƙarasa raka'a guda da kansu, sun wa kansu raka'a guda da ke da saura, sai su sallame su tafi, su kuma su gadi, su kuma su gadi su zo su samu raka'a guda bayan liman. Saboda haka sai sa Ubangiji ta'ala ce wal yakunu min wara'ikum, saboda haka sai su kasance ainihin bayan ku, suna gadin ku, kada abokan gaba su faɗo muku girshi. Saboda haka waltati ta'ifatul ukhra lan yusallu, wa'yancan kaso da ba su samu sallah ba su kuma sai su zo. Wa'yanda suka samu raka'a guda bayan liman sun ƙarasa raka'a guda da kansu, sai su zaman tafiya su sallame su tafi. Wa'yancan su kuma sai su zo, su kuma sai su samu raka'a guda da tawa liman saura. Dama shi ba liman raka'a biyu zai yi. Saboda haka idan wa'yancan suka zo, Allah ce fal yusallu ma'aka, sai su sallaci wannan raka'a guda da ke da saura gare ka. Saboda haka da sun zo, liman sai karatun Fatiha da sura, ya yi ruku'i. Saboda haka ya dago tare da su, ya tayi sujada guda biyu, sai ya saura zaune. Yanzu ya saura zaune, su kuma sai su tashi tsaye, su je su yi karatun Fatiha da sura, su yi ruku'i, su zo su sujada biyu, liman na zaune. In sun yi sujada biyu din sun zauna zaman tafiya, a lokacin sai liman ya sallame. In liman ya sallame, to shikenan su kuma sai su ainihin sallame. Kaga kowane ya samu raka'a biyu kenan ko? An tabbatar da sallar ƙasar a wannan hali. To wannan yana daga cikin siga guda daga cikin sigogi guda shida, har guda shida ne salatul qasr, sun zo da sigogi wajen guda shida salatul khawfi ne. Saboda haka to wannan ɗaya ne daga cikin siga guda ɗaya wanda ta tabbata daga Annabi alaihi salatu wassalam. Da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wadda ta'ifatul lazina kafaru ko wadda lazina kafaru law taghfuluna an aslihatikum. Saboda haka mun ambaci siga guda daga cikin sigogin ainihin salatul qasr ko Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to za a yi wannan sallah halin haka. To muna ganin nan za mu takaita ɓangaren Hausa saboda ƙarancin lokaci, sai dai ɓangaren Zabarmanci kuma. Sallallahu wa sallam ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.